Turƙashi, a kan Zalmalulu mata suke gudun Gfresh. Samha ta siya sabuwar mota. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa an hango wasu fayafayen bidiyoyi inda wasu mata suke bayyana cewa, ko kuma dai in ce rikici fa ya ɓarke bayan da Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana cewa akan Zalmalulun Gfresh ne mata suke gudunsa. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo nata ya karaɗe shafukan sada zumunta. Sannan za ku ga yadda bebin sama M Inuwa ya gwangwaje ta da sabuwar mota, inda har yanzu dai bata bayyana waye shi ba. Amma dai a yanayin yadda ake ta ganin alamu, ya siya mata wannan sabuwar mota ne saboda yau rana ce ta Valentine. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Can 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 can, sai da baki da sirri, baki da sirri. Sabagen hassada da rashin sanin gaskiya in aka zo kan Sayyada Sadiya Haruna. Na taba zuwan nan na zage shi? Wa ya fara saki a TikTok? Wa ya san me ke faruwa? Wa ya fara saki a TikTok? Ba ku ga nashi ba, nawa ne kuke gani. Kai da matanka kuka fara kawo sirrin gidanmu a TikTok. Ban taba kawo sirrin gidanmu ba. Matanka ta kwashe conversation ɗina ni da kai, according to yadda ka gaya mu, ta tura wa ɗan Daudu ya je yana ta exposing ɗin shi. Daga ƙarshe kuma ka danna min saki a TikTok. Nan kuma saboda baka son Sayyada, hasada ya cika cikin ka, zaka dube ni ka ce mun ban da sirri? Ni zaka dube ni ka ce mun ban da sirri? Ba ku da hankali. Idan ka san na taɓa mu'amala da kai, ban taɓa kawo ka social media ba, ban taɓa kawo issue na ni da kai social media ba. Kai kuma you are feeling because say that she's a celebrity, you want to drag me. Kai kuma zaka kawo issue na ni da kai social media. To I'm telling you, we go open our nyash. We are definitely going to open our nyash. Ban kawo issue mu ba, kar kai ka kuskura ka kawo. So many people were asking me, "Oh, Sayyada, menene reason din da kika zo kike wayannan abubuwan a live?" Reason ɗina shine lokacin da ya aure ni, kun san shi ne? Ai ba ku san shi ba, ni na kawo muku shi TikTok ko? Da ya je karɓan aure na, ba a hannun ubana ba, ba a gidanmu ya je karɓan aure na ba. Kun taɓa ganin inda aka yi saki a TikTok? Wannan cin mutunci ne. Duk ba ku gani ba sanda na fara? In shegi ya ɓata, shegi ake tura ya je nemo shi. So when you fuck up with me, I will definitely fuck up with you. Ba na tsoro, ban san menene tsoro ba. Akan gaskiya na, wallahi tallahi ina iya in mutu akan faɗa akan gaskiya na. Idan baka san ni ba, ni kenan. Sannan bana sharri, bana ƙarya, bana ƙage. So mutane da dama suna tambaya na, "Sayyada, dan Allah ki bamu namban agent ɗinki da yake miki aiki kina tafiyan Saudiya." To idan kuna so ku je Saudiya, umra ko haji, wannan namban na kan screen ɗin nan shi za ku ɗauka. Sunan shi Alhaji Abdullahi, ku yi mishi magana, yana da sauƙi kuma yana da daɗin mu'amala. Yanzu ba za ku kalli agent agent suna posting suna ce ƙaramin package na zuwan umran azumin nan 5.5 million ba? To wallahi azim shi akan 5M ma zai miki. Mutum ne mai kirki, ba wai za ku gama mu'amala wasu mutumin ne mai kirki, ba wai za ku gama mu'amala da shi a nan kasa Najeriya ka je Saudiya kuma ranka ya taɓa cewa ba. Mutum ne mai daɗin mu'amala, mai daɗin sha'ani. So na riga da na gama last warning ɗina. Idan alaka ta haɗa ni da kai, idan ban kawo shi media ba, kar ka kawo shi. Dan idan ka kawo shi, we go open our nyash. If you no get shame, why me I go get shame? Hmm? Fuck you.
Jama'a, kuka yau ba ina baza wakana ba, sai na faɗa fejin sama yan inuwa ba. Kusan an cika hannu da ita a gurin EFCC. EFCC sun sake ta, suna sake ta sai ga ta da me da alkhairi ta dawo. Kun ga sabuwar mota? Dalleliya fara tas, fara mai farar aniya, sai da ke mai capacity. Wallahi ko banza kin wa kin ma o'o da o'o ta ido. Kai ya sa. To yanzu ya za a yi kenan? Sai da ku manya ba a baby yana ƙoƙari wallahi. Ku shaida ne, ni dan shaida ce. Baby yana ƙoƙari, ya finciko ta a hannun EFCC, sannan ya ƙara danne ta da sabuwar mota, ya ce a riƙe wannan. To Allah ya sa mu dace. Na shirye barin gaya muku, na san ko ku gani ba, ni na gani. Na ce maza barin fallo da mugun gudu ba ku labari. Kun san midiya ta ɗau zafi satin nan.
To masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana cewa fa akan zalmalulin G-Fresh ne mata suke gudunsa, domin kuwa a halin yanzu fa ana nan ana nan ma za a nemi wadda za ta aure shi a rasa, domin kuwa fa a halin yanzu wannan zalmaludu na G-Fresh baya aiki, sannan kuma baya komai. Sannan kun ga yadda Sama M Inuwa fa saurayinta ya gwangwaje ta da sabuwar mota, inda hal yanzu dai bata bayyana waye shi ba, amma dai da alamu shi ya siya mata wannan sabuwar mota ƙirar Toyota. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,